Cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba, barkanku da zuwa wannan tasha ta Hausa 24 Channel. Jihohi da ranaku. Karo 15 da 'yan bindiga suka ɓalle gidajen yari a Najeriya cikin shekara guda ɗaya. A cikin shekara ɗaya da ta gabata, mazauna gidajen gyaran hali guda 5,238 suka tsere daga gidaje daban-daban a faɗin Najeriya, kamar yadda Premium Times ta ƙiyasta. An samu irin hakan ta faru kashi 15 a cikin wannan lokacin. Takwas daga ciki duk miyagun sun samu nasarar aiwatar da mugun nufinsu. Balle gidan yarin Jos da aka yi a ranar Juma'a shine na ƙarshe. Hukumomin gidajen gyaran halin sun ce an sake damƙo mutum takwas da suka tsere.
Ya Rabbi Allah, a gare mu ka ƙara zaman lafiya, ka ƙara wadata.
Ga jerin jihohi da ranakun da aka dinga ɓalle gidajen gyaran hali a Najeriya a cikin shekara guda ɗaya.
Abdullahi Yusuf ne da Musan Danko.
Kash! Allah ka gyara, kalli irin wannan hali da Najeriya ta shiga. Duk ba wani abu ne ya ja wannan ba illa lalacewar ƙasa da dai duk shauransu. Waɗannan garuruwa su ne kamar haka: Edo, Ondo, Lagos, Abia, Delta, Imo. Daga bisani kuma aka ɗaura da Bauchi, Kano, Kogi, Oyo da kuma Plateau wato Jos, wanda shine ƙarshe a wajen ɓalle wannan wurare da aka yi. Hakika taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan yana daga cikin dalilan da yake kawo ɓalle-ɓallen gidajen yari, garkuwa da mutane da tafka ta'asar 'yan bindiga wajen ruguje mutane gidaje, kashe rayuka da dai duk sauransu. Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, yaushe waɗannan wahalhalu za su bamu? Ubangiji ka dube mu, ka duba mu. Don Allah idan kun ji daɗin wannan labari, danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun.